Ba mu ba ma zanga-zanga da gwamnatin Baba Buhari, dan ba za mu yi zanga-zanga ba, saboda mun san irin iya ƙoƙarin da su waɗannan da suka kafe ba za su tafi ba. Har mutane suna godiya har suka daina cewa su tafi su huta. Ai sun yi ƙoƙari. Da ba isa a tafi tashoshi ba, a ce za a shiga tasha ko leda ka gani da gudu za ka yi. Ai tsakanin da Allah za mu faɗa.
Ya ku ji ta magana.
Eh, 60 eh, za mu ci gaba da dai maganan dai cewa su tafi. Muna ai mu dole ne ma ni dole ya zamanto tilas, tunda da yawun talakawa nake magana. Ba shakka muna ba baba shawara. Waɗannan mutane yan Chief of Army Staff da sauransu, da yawanci ma musamman ma Chief of Army Staff, dan shine zai je ya ba baba bayani. Ni ina kira ga baba, wallahi duk bayanin da yake ba gaskiya yake fada ba. Wallahi ba gaskiya yake fada ba, saboda mutane gashi suna mutuwa, sai ya zo ya yi bayani baba hankalinsa ya kwanta, kuma an je sai a kara kashe mutane. To wani irin jawabi ne yake zuwa yana yi? Tunda close door ne ba za mu sani ba. Amma mu da yake idon mu a buɗe ne, kuma muna wakiltan karkara da kauyuka da sauransu, musamman ma yanzu abin ya gangara don rainin waye sun tafi Katsina, kashe mutane suke yi kullum. Don haka mu ba za mu daina fa baban kullum za mu kwankwasa masa ƙofa, wata rana zai buɗe. Saboda haka gaskiya ina roƙon baba, waɗannan mutane da suke zuwa suna bashi feedback, musamman ma Chief of Army Staff, gaskiya su tafi, ai su tafi.
To mama, kenan ba ki tunanin cewa kila ba su da isassun kayan aiki?
Ai akwai. To ina kayan aikin da aka ba su? Ina kuɗin da baba ke approval? Kullum ana ba su kuɗi, biliyoyin kuɗi ana ba su da daloli suke. Ai kawai su tafi, su tafi kawai. Ga mu muna da maharba da sauransu, akwai sauran jami'an tsaro, akwai Inspector General of Police yana nan tare da team ɗin shi, za a kai ƙarshe. Ga kuma Nigeria Civil Defense, shi ma CG an yi renewing wata 6. Za a hada gwiwa tare da ma mutanen da kuma su suna nan 'yan cikin gari ne, sun san wayannan mutane su, saboda ba su da kayan da za su rama ko wani abu. A hada volunteer irin su me sunan shi, su masu kato da gora da sauransu. Muna da mutanen da za su yi tsayin daka su kare garurukan su da rayuwar mutane, kuma rayuwarsu da kansu, su ma security kansu da kansu. In an ƙyale su, mu 'yan sanda da civil defense, wallahi tallahi, da sauran jami'an ƙanana ƙanana wanda aka dinga hada irin su kato da gora kamar yadda na faɗa, wallahi za a kai ƙarshen al'amarin, ba komai ba ne. Kuma mu a sangayoyinmu musamman akwai almajirai wanda muke feeding, muke ba su abinci, wanda mun ce a yi gwamnati da ministry nasu suna nan, su kuma su ma suna nan da harsasan su na carbinmu. Mu ma za mu zuba addu'a, wallahi tallahi za ta kai ƙarshe, dan addu'a ita ce ma takwabin mumini. Mu muna nan muna addu'a, kuma mu ba abin da za mu cewa shugaban kasa, Allah ya saka masa da alheri, amma wrong information wani lokaci suke bashi, shine kawai mu za mu dinga faɗa. Gaskiyar magana, su yi murabus. Sun yi ƙoƙari, sun yi ta iya inda za su kai su kuma. To kuma har ma sojoji ƙanana da ofisoshi ba su yadda da kuma jagorancin da yake yi ba na shi Chief of Army Staff. Gaskiya kuma murabus din shine mafi alheri, su tafi. Dalili ga ma sojoji kimanin sojoji 65, in bai yi kuskure ba, kimanin sojoji 65 sun rubuta sun ce za su yi murabus saboda ba su yarda da, ba su gamsu da jagorancin da yake yi ba. To kaga ko in dai har a cikin gidansa 'ya'yansa suka yi bore, in dai dan Najeriya yake yi da kuma taimakawa wannan shugaba mai adalci yake yi, to gaskiya ni ma na goyi bayan ya tafi din, ya fi mafi alheri shine su yi murabus su tafi. In ya so akwai mutane wanda suka so su ba da gudumawa, young officers suna da zuciyar da za su kawo ƙarshen wannan al'amari a Najeriya. To su an gaji da salonsu, gara su tafi su yi murabus, wasu su zo su yi wannan aiki ma Najeriya, su masu ba da gudunmawansu.